Malami na gaba wanda za mu kira domin ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci a wannan lokaci shine Ustaz Suleiman Mamman, shugaban majalisar malamai ta Niamey, Jamhuriyar Nijar. Shine zai zo domin ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci da harshen Faransanci. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma, sakataren majalisar alkalai ta ƙasa, Hafiz Abubakar Muhammad Riba, ya zo ya karanta mana ayoyi 2 zuwa 3 daga cikin Alkur'ani mai girma.
Ya kasa kan bacci. Ya jama'a zannan shi kenan.
Sai je yaushe ka gano?
Yana da minti 1.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله، أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وطب قلوبنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله, louange à Dieu, le miséricordieux, le très miséricordieux. Allah subhanahu wa ta'ala, par sa grâce et par sa bonté, nous voici encore une fois de plus dans cette capitale fédérale du Nigeria pour qu'on se rappelle du parole de Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala, et du parole du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nous sommes réunis ici par la grâce d'Allah et notre guide, notre président, Cheikh Mohammed Sani Yahaya Jingir, nous a appelés dans l'association Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, fondée par Cheikh Ismail Idriss bin Zakaria, que Dieu l'accepte dans son paradis. Amin, summa amin.
Et actuellement, l'association est dirigée par Cheikh Mohamed Sani Yahya Jingir. Il est actuellement avec nous. C'est lui notre président. C'est le président de l'association Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, reconnue par tous les fils de Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Chers frères, nous n'avons que 10 minutes seulement et ça ne nous permet pas de développer un thème. Mais juste, nous allons, Inch'Allah, vous dire quelques mots. Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala, nous dit dans le Coran : وذكر.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans ce verset, وذكر, il dit au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il lui dit : rappelle, rappelle-toi, car le rappel profite aux croyants. Donc nous sommes ici pour écouter les oulémas, pour écouter les savants, pour écouter notre président, Cheikh Mohamed Sani Yahya Jingir, ce qu'il va nous dire, sur quel chemin il va nous guider. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous assister. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala d'assister notre président, Cheikh Mohamed Sani Yahya Jingir. Nous, les Nigériens, le fils de Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, nous sommes ici pour apporter notre soutien indéfectible à notre cher président, Cheikh Mohamed Sani Yahya Jingir. Chers frères, nous sommes convaincus que vous tous, vous êtes avec Cheikh Sani Yahya Jingir, que vous tous, nous nous sommes réunis ici pour lui apporter notre soutien indéfectible. Chers frères, chers frères du Nigeria, chers frères du Niger, chers frères du Nigeria, chers frères du Niger, nous sommes obligés de reconnaître qu'il n'y a point de divinité digne d'adoration hormis Allah subhanahu wa ta'ala. C'est Dieu seulement qu'on adore, on n'associe Dieu avec personne. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran, il nous dit : إن الله لا يغفر أن يشرك به.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
نعم.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans ce verset : إن الله لا يغفر أن يشرك به. Allah subhanahu wa ta'ala ne tolère jamais quelqu'un qui l'associe avec une créature. Allah subhanahu wa ta'ala dit, il ne pardonne jamais à celui qui l'associe à une créature, mais il pardonne aux autres péchés qui n'est pas l'association, c'est-à-dire qui n'est pas le shirk. C'est-à-dire, le shirk, c'est le plus pur, c'est le plus pur, c'est le plus malheur que l'être humain peut, comment on appelle ça, commettre dans ce bas monde. Donc, chers frères, comme je viens de le dire tantôt, nous n'avons pas beaucoup de temps pour développer un thème, car moi j'ai pensé que j'ai 30 minutes pour pouvoir développer un thème, mais le commentateur nous dit que c'est juste 10 minutes. Et donc, dans 10 minutes, nous ne pouvons pas, comment on appelle ça, développer un thème. Mais ce que je viens de dire, il est très important. Ce que je viens de dire, il est très important. Nous avons choisi comme président de l'association Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, ici au Nigeria et dans notre cher pays, le Niger.
Nous reconnaissons que le président Cheikh Mohammed Sani Yahya Jingir. Par conséquent, tout celui qui va nous dire voilà un deuxième président, parce que des fois, je me suis dit que nous n'avons affaire à quel genre de musulmans ? Quelqu'un qui cherche à être au-dessus des oulémas, quelqu'un qui cherche à être supérieur aux savants. Donc celui-là, je pense bien qu'il n'est pas animé d'une bonne foi. Il n'est pas animé d'une bonne foi, car العلم يعلو ولا يعلى عليه. Le savoir, c'est le savoir qui est toujours en haut. Nous n'avons jamais vu un président ignorant qui ne connaît rien. Nous n'avons jamais vu un président qui ne connaît ni le Coran, ni les hadiths du prophète صلى الله عليه وسلم, et qui prétend diriger l'association Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Par conséquent, j'ai une question à vous poser. Moi, à mon avis, moi, chez moi, je apporte mon soutien plutôt indéfectible au président Cheikh Mohammed Sani Yahya Jingir. Êtes-vous d'accord que le président Mohammed Sani Yahya Jingir soit votre président? Na yi tambaya ni ce, mu mun yarda a Sheikh Muhammad Sani Jingir shine shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kun yarda? Kun yarda? To Allah saka mu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Faransanci.
Voix Ustaz Suleiman Mamman, je vais Niamey, Niger République. Mun saurari Ustaz Suleiman Mamman daga Jamhuriyar Nijar ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci da harshen Faransanci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malami na gaba da zai biyo masa baya don ci gaba da wa'azi na Musulunci shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, Sheikh Muhammad Rabiu Daura. Shine zai zo domin ya gabatar mana da wa'azi na Musulunci, mazan jiya. Kafin ya iso, za mu kira ɗaya daga cikin ƙudama'u, shi ma mazan jiya, ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, Alaramma Aliyu Abdulwahab daga Jos.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ba da nasara.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicin sammai da ƙasa, wanda ya halicci kowa da kowa. Amin. Allah shine mai nadawa, shine mai tubewa, shi yake ba da mulki, shi yake amshewa. Da na ji kira'ar Alaramma Malam Umar Mika'il, Malam Aliyu Abdulwahab, sai na ji kamar na waiga kusa da shi in ga Sheikh Ismail Idris. Wallahi, domin inda duk za a je shi zai jawo malam baki. To Allah ji ga Malam Ismail Idris. Amin malam. To yan uwa musulmi, muna wa Allah godiya sirran wa jahara da ya yi mana baiwa, ya yi mana ni'ima, ya taimake mu, ya haɗa ƙungiyar mu wuri ɗaya maimakon da muna rarrabe. Wannan baiwa ce daga Allah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamanmu da suke tare da mu, su Allah ya ba su basira, ya ba su tunani, suka daidaita al'amuransu na haɗuwar ko kuma tafiyar wannan ƙungiya. Yau ba don malaman ne Allah ya taimake su ba, suka haɗe kai, suka yi magana kan haɗuwar, kuma Allah ya sa aka haɗun. Da wani mai kuɗi ne ya yi dalilin haɗuwar, ko wani ɗan siyasa, ko wani sarkin gargajiya, da sai an mana gori, da sai an yi mana gori a gaba, an ce ba dan ni ba da ba su haɗu ba, ai ni ne na haɗa su, mu muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, sannan suka haɗe. To ƙarya ne, ba wanda ya yi komi. Allah ne ya dube mu da idon rahama ya haɗa mu. Mun gode wa Allah. To amma kuma duk da an haɗu, a cikin jawabin Sheikh Sani Yahaya Jingir yana cewa da farko wa'azinmu na Dutse, in ban manta ba, yana cewa mun gamu da jarrabawa ta rabuwa a lokutan baya, abubuwa iri-iri. Yanzu Allah ya sa mun haɗu, kuma za mu haɗu da jarrabawa ta haɗuwa. Akwai jarrabawar rabuwa, akwai jarrabawar haɗuwa. Wannan jarrabawar ta haɗuwa muna cikinta, amma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da dugaduganmu a kan gaskiya. Duk wani malami ko shugaba ko ɗan agaji ko wani mai sauraron karatu yake son ya kawo cikas ko ya kawo barna ko baraka a cikin wannan tafiya, Allah ya shirya shi in mai shiryuwa ne. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya fitar da shi daga cikinmu don mu zauna lafiya. Allah ya fitar da shi daga cikinmu. Duk wanda ke da sha'awa wai ƙungiyar ta sake fashewa, ko yana ƙoƙari ya fasa ta da dubarunsa ko da karantarwarsa, to in mai shiryuwa ne, muna roƙon Allah ya shirya shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka fitar da shi daga cikinmu don mu zauna lafiya. Duk wani munafiki da wani shaidani da wani annamimi Muna roƙon Allah ya fitar da su daga cikinmu don mu zauna lafiya, domin addinin ya ci gaba. Addini na Allah ne. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ta kowa ba ce, ta Allah ce. Duk wanda ya ce tawa ce, ƙarya yake yi. Ƙungiya ce ta Allah. Allah kuma ya haɗa bayinsa akan kiran mutane zuwa ga addini ƙarƙashin wannan ƙungiya. Allah ya mana jagora. To muna addu'a. Wani malami a cikin littafinsa yana cewa duk wanda yake son in ya mutu a yi masa addu'a Allah ji kansa ya gafarta masa, to shi ya yi addu'a ga na gaba da shi. Idan ya wa na gaba da shi addu'a, shi ma in ya mutu za a yi mishi addu'a. Saboda haka ba mu manta da shugabanninmu ba masu jagorancin wannan ƙungiya. Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ya masa rahama. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Allah ya masa rahama. Da manya-manyan malamai masu kira zuwa ga Allah wanda sun riga mu zuwa gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muke da rai, Allah ya sa mu cika da imani in lokacinmu ya yi. Ɗayan wa musulmi, ba wa'azi zan yi ba, na zo ne in gaggaisa da mutane, jikin nawa ba ƙwari. Amin, amin. Amma duk da haka nan ban taɓo ko aya ɗaya ta tauhidi ba, ya kamata a taɓo. Ana ramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul huwallahu ahad."
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allahu akbar. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ce, kul, ka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allahu ahad, Allah ɗaya ne, rabbul izzati wal jalal, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya a cikin siffarsa ko sunayensa ko iliminsa ko rayuwarsa ko kudurarsa ko iradarsa, ba shi da abokin misali, ba shi da abokin tamka. Allahu samad shine Allah abin nufi da buƙata, azalan wa abadan, tun daga azal zuwa har abada. Kowa da kowa wurin Allah yake neman buƙata, amma shi Allah bai neman komi a wurin kowa. Wannan sifa ce tashi. Allah bai neman komi wurin kowa, amma duk yadda mutum ya kai da makami ko da kuɗi ko da ilmi, yana nan mabukaci a wurin Allah. Kai ne mai mulkin ƙasar nan duka, ko kai ne mai mulkin Afirka ko duniya gaba ɗaya, to kana nan dai mabukaci, kana da wata buƙata, kana so Allah ya yi ma, ko kuma wani abu ya dame ka, kana so Allah ya yaye ma, ko kuma akwai wani amininka na sirri, ɗan siyasa ne, ɗan uwanka misali, shi ya san sirrinka, shi zai maka abin da ya ga dama, baka da iko ka ɗaga kai. In kuma ka yi magana yanzu zai tona maka asiri, zai fasa kwai ya faɗi abin da kuke yi. Saboda haka ya zama dole a wurinka ka ƙyale shi, duk ta inda ya biyo maka, duk inda ya ratsa ka, duk abin da ya gaya maka, baka da amsa, baka da jawabin da zaka bashi, sai dai ka yi haƙuri. Duk muna da irin waɗannan mutanen, amma Allah ba ya da wannan, ba ya da wannan. Ya ce ni kadai na san sirrin shi, kuma in ya matsa min zan faɗi. To je ka faɗa, mai za ka faɗa tukuna? Babu komi. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, bai haifi kowa ba don a ture masa dangi, ba ya da ɗa, ba ya da jika, bare tattaɓa kunne. Wa lam yulad, ba a haife shi ba don a kore mashi farko, ba ya da farko, domin da haihuwar shi aka yi kenan an taɓa zama ba shi. Wannan ma sifa ce ta talikai, wahdahu la sharika lahu, ba sifa shi bace. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Kuma Ubangiji ba shi da kini, kishiya, wanda yake abokin misali, abokin tamka a cikin ƙudurarsa ko iliminsa ko kuma iradarsa. Babu. Allah shi kaɗai ne subhanahu wa ta'ala, mabuwayi, mamallaki. Yan uwa musulmi, wa'azin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tun na farkon nan da aka yi ta kira zuwa ga ainihin tauhidi, a kori bid'a, a kori al'adu, a kori sabon Allah, yana nan har yanzu wa'azin, kuma za a ci gaba da yinsa kullum in Allah ya yarda. Ƙungiyar maimakon ta tsufa zai ta zama sabuwa. Izala ba ta tsufa, duk da maƙiyanta sun ƙaru. Maƙiyan ƙungiyar sun ƙaru, masoyanta kuma sun ƙaru, ƙarfinta kuma ya ƙaru. Ba yadda mutum zai, sai dai ya haƙuri. Allah ya ganar da mu. Bari in takaita nan don ƙurewar lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, Sheikh Muhammad Rabi Daura, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Ga Alaramma Malali Abdulwahabi da ya tuna mana mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa. Za mu kira malami na gaba wanda zai zo domin ya gabatar mana da wa'azi, shine shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, Ustaz Salihu Suleiman Ningi, shine zai zo domin ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Musa Yakubu daga jihar Filato ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
Na'am. Tafadhal. Ayoyi kaɗan ne, minti 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na tarayyar Najeriya, birnin Abuja. Mun haɗu ne a nan don waɗansu abubuwa guda biyu. Na farko wa'azi, na biyu kuma neman taimako don raya ilimi, wato ilimi da ilmantarwa na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya assasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam, malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Jagoran wannan alkhairi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa taimako. Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Shugabanninmu tun daga ƙasa har ƙasa, Allah ya taimake su. Agaji tun daga darakto Isa Waziri Muhammad Gombe har ƙasa, Allah ya taimake su. Mun haɗa wannan rana ta 14 ga watan 3, Rabiul Awwal, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1434. To, abu na farko dai, abin da ya haɗa mu neman taimako ne. Kuma jama'a, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, Alhamdulillahi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mana albarka. Kafin in ce wani abu game da neman taimako, godiyan nan da muka yi wa Allah, banda Allah ba wanda ya san irin ilimin da wannan ƙungiya ta kimsa mana tun da ya kafa ta har ya zuwa yau. In ba ilimi a duk duniya, ba za ka iya tara mutane irin waɗannan ba hargowa ba.
Gaskiya ne.
Kaga mutane sun nutsu kamar mutum ɗaya. Ilimi ne tara mu ko jahilci? Ilimi, yi don Allah da ikilasi da da'a. Allah, mun gode maka. Don haka jama'a, neman taimakon nan, kafin gobe masu miliyoyi su bayar, kafin masu dubbai su bayar, to ka yi ƙoƙari iya ƙoƙartawarka ka bayar abin da Allah ya hore maka. Yanzu ma akwai masu iya ba da miliyan. Ni ma da na faɗa na farko, barin fara ba da ₦2,000. Don haka a taimaka fi sabilillah. Allah ka taimake ni da shiga aljanna da wuri.
Amin, ya taimake mu gaba ɗaya.
Wayanda aka tanada, 'yan agaji su kewaya. Nassin Alkur'ani, Allah ya ce: "Wajahidu fillahi haqqa jihadihi."
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Na'am.
واعتصموا بالله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
وأقيموا الصلاة. Allah ya ce: "Wajahidu fillahi", ku yi ƙoƙari don ɗaga addinin Allah, haƙa jihadihi, ƙoƙarin da ya cancanci ɗaga addinin Allah. Ku yi amfani da ƙarfinku, Ku yi amfani da iliminku, ku yi amfani da damarku, ku yi amfani da dukkan irin sararin da kuke da shi don ɗaga addinin Allah. Huwa jitabakum, Allah ne fa ya zaɓe ku. In ka kana ƙoƙari alarama, Allah ne ya zaɓe ka. Da muke wa'azin nan, Allah ne ya zaɓe mu. In ga kana agaji, Allah ne ya zaɓe ka. In ga kana tasowa daga mulamulai kana zuwa gurin wa'azi, in an yi wa'azin ka nutsu, zaɓe ne na Allah. Allah ya ce millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku ne Annabi Ibrahim.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ba a sanya, Allah bai sanya a kanku cikin addini wani kunci ba. Akwai nutsuwa, akwai sarari, akwai sararawa. In ba kaza a yi kaza, in ba kaza a yi kaza, gwargwadon halinka haka taklif ɗin da yake kanka. Domin Allah la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله.
Da 13 kamar yadda ake faɗi in sahal khabaru. Ya Allah tabaraka ta'ala, muna godiya gare ka da ka cika mu burinmu, ka kaddare mu da isowa wannan gari na Abuja don mu ja da bid'a baya.
Allahu akbar.
Allah, muna godiya gare ka da ka taro bayinka wanda banda kai ba wanda ya isa ya san iya yawan bayinka da ka tara a wannan fili na Eagle Square da ke nan cikin birnin Abuja, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wace babban malaminmu na sunna na tauhidi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa, ya koma gare ka. Allah ka yi masa rahama.
Amin.
Allah ka ji kansa.
Amin.
Allah ka sa ya huta.
Amin.
Allah ka karɓi wannan aiki da malam yayi.
Amin.
Allah ka gafarta wa malaminsa.
Amin.
Babban malami wanda ya karantar da wannan ƙasa da duniya, a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Allah tabaraka ta'ala ka lulluɓe malam da rahama.
Amin.
Ka saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Allah ka karɓi kyawawan ayyukan malam, ka yahe mai kurakuransa, ka sa aljanna firdausa ce makomarsa.
Amin.
Allah ka ji kan dukkan musulmi da suka rasu, maza da mata, yara da manya, da sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, ta maza da ta mata, ta yara da ta manya, duka Allah ka yi musu rahama.
Amin. Amin.
Allah, muna roƙonka manya-manyan malaman da suka zauna tare da waɗannan manya-manyan malamai namu, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Allah ka ji kansu.
Amin.
Shi kuma jagoranmu, shugabanmu, malaminmu, Khalifatul Khair, khalifan malam a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗai, ta ƙasa da ƙasa, ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ka saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah ka ƙara masa albarka.
Amin.
Allah ka ƙara masa imani. Allah ka ƙara masa basira.
Amin.
Allah ka ƙara masa taimako. Ya mataimaki, ka taimake shi.
Amin.
Ya mai tsaro, ka tsare shi. Ya mai kiyayewa, ka kiyaye shi. Allah ka ida nufinsa.
Amin.
Wannan aiki da malam ya yi na taro mu bayan da shaidan ya raba mu tsawon shekaru 20, ya mai da masoya makiya, malam ya yi aiki, Allah ya dawo da soyayya a tsakaninmu da junanmu. Yanzu in muka ga juna kamar mu haɗiye juna don farin ciki, don murna, don jin daɗi, don yarda da juna, don taimakawa juna, don jin tausayin juna, don ganin darajar juna. Wannan aiki da kai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ina roƙon maka Allah ya karɓa maka.
Amin.
Allah ya yafe ma kurakuranka.
Amin.
Allah ya gafarta ma zunubanka.
Amin.
Allah ya sanya ka fi zumratul ulama'il amilina.
Amin.
Ranar tashin alkiyama Allah ya tada ka cikin malamai na ƙwarai.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifanka.
Amin.
Sheikh Muhammadu Yusuf, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, malamin ƙwarai mai imani, wannan shine lakabin da nake masa. Wannan bawan Allah ba shi da yaudara. Wannan bawan Allah ba shi da ƙarya. Wannan bawan Allah yana cika alƙawali. Malami ne bi ma'anar kalima. Ya karanta, ya gane, ya fahimta, ya sanya cikin aiki. Kun gane?
Allahu akbar.
Allah ka saka wa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da alkhairi. Allah ka ƙara masa albarka. Malam, ga malamai nan tare da kai, sadda dattijan malami mahaddacin Alkur'ani, masanin Alkur'ani, masanin tafsiri, wanda Allah mai baiwa da fahimtar tauhidi tun muna wancan lokaci na ƙuruciya, shine Sheikh Muhammad Rabi'u Daura. Muke tare da shi. Kowa ya san malam in zai wa'azi sai ya kawo tauhidi. Allah ya masa wannan baiwa. To yau ma dai kun san shaida ce, kun ji abin da yi. Ya karanto mu surar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya karanta ta yana da ladan daidai da wanda ya kasa Alkur'ani uku ya karanta kishi guda. Ita ce Suratul Ikhlas. Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, ina roƙon maka Allah ya ƙara maka lafiya, Allah shi ƙara maka imani. Ya 'yan uwa musulmi, wajibi ne gare mu mu gode wa Allah. Wallahi tallahi, Allah shine jami'un nasi, Allah shine mai taro bayansa. Ku dube mu jama'a, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro yayi taro, wannan cika ta kai cika, wannan baiwa ta kai baiwa, wannan ni'ima ta kai ni'ima, wannan taimako ya kai taimako, wannan daraja ta kai daraja, wannan soyayya ta kai soyayya, wannan haɗin kai ya kai haɗin kai, wannan san juna ta kai san juna. Allah ya ƙara mana san junanmu.
Amin.
Allah ya ƙara mana yadda da junanmu.
Amin.
Allah ka ƙara jefar da rabin rabuwar kai tsakaninmu.
Amin.
Allah ka ƙara dunkule mu, ka ƙara haɗa kanmu.
Amin.
Allah ka hana mu faɗin abin da za a ce ba mu kyauta ba. Allah ka hana mu aikata abin da za a ce ba mu kyauta ba. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kai musu sifofi irin waɗannan sifofi da za mu karanta a gurguje. Alaramma Modibbo, Allah yana cewa innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
Je ka har ƙarshe, je har ƙarshe.
والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu akbar. Allah ya ce innal muslimina, lallai musulmi maza, musulmi maza, Allah ya kira ku, kun karba. Ma'anar musulmi shine allazi yastaslimu, wanda ya miƙa wuya, wal inqiyadi, ya miƙu ya jawo sai abin da Allah ya ce da shi. Da haka to Allah ya ce mu haɗe, kun haɗe?
Mun haɗe.
Kun miƙa wuya?
Mun miƙa wuya.
Tsakaninku da Allah a zuciyarku kun yadda?
Na'am.
Za mu ji magana mara kyau daga bakinku?
A'a.
Za ku buga wa junanku waya ta ƙarya?
A'a.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kar ku yi waya ta ƙarya ku cuci wani, ku zalunci wani, ku ha'inci wani, ku yaudari wani. Ku miƙa wuya da gaske. Kun miƙa?
Na'am.
Kun yarda da haɗewar ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Iqamatus Sunna?
Na'am.
Wanda ya miƙa wuya ya yadda ya daga hannu.
Allahu akbar.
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 Ya Allah, mun miƙa wuya, bayinka maza sun miƙa wuya, bayinka maza sun yadda. Mun amince?
Na'am.
To Allah ya ce wal muslimati, da musulmai mata, da musulmai mata masu miƙa wuya sai abin da Allah ya ce su yi, shi suke yi.
To mata, in kaset ya je gidanku ko in kuna can nesa murya ta kai muku yanzu, kuma kun miƙa wuya?
Sun miƙa wuya.
Su ma sun miƙa wuya?
Sun miƙa.
Ba za su yi waya ta ƙarya don su raba kan musulmi ba?
Insha Allah.
Ba za su ba da labaran ƙarya don su raba kan Izala ba?
Insha Allah.
Ya jama'ar musulmi, a ko da yaushe haduwar kan musulmi tilace, daɗa balle yanzu.
Ƙwarai.
Shin kuna bacci ne? Shin kun bakinta? Shin ba ku gane ba? Shin ba ku fahimta ba?
Mun fahimta.
Haɗin kai da alkhairi ciki ko babu? Akwai ni'ima ciki ko babu?
Akwai.
Da kwai ƙarfi ciki ko babu?
Akwai.
Da kwai daɗi ciki ko babu?
Akwai.
Da kwai ni'ima ciki ko babu? Da kwai jin daɗi ciki ko babu? Da kwai tausayin juna ciki ko babu? Da ganin darajar manya ciki ko babu? Da ɗa'a ta gaskiya ciki ko babu? Allah ka ƙara mana.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Na'am.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Da na so mu bari sai mun je wurin. Allah madaukakin sarki ya ce wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, kar ku yi gardama da junanku, kar ka ja ya ja, in ka ja ya ja saki. Za ku sake? In ka ja ya ja ka saki, in dai ba akan tauhidi ba ne, in dai ba akan abin da Allah ya haramta ba ne, in dai ba akan abin da Allah ya halatta ba ne, in dai wani abu ne na ra'ayinka, in ya ja ka sakan masa. Wasbiru, ku yi haƙuri.
Tafshalu wa tadhhabu rihukum.
In kuka yi gardaman nan, fatabshalu, sai ku rarrabe. In kuka rarrabe, wani ya yi gusun, wani ya yi yamma, wani ya yi arewa, wani ya yi gabar, wani ya tsaya tsakiya. Fatabshalu, sai ku rarrabe, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku ya tafi. Ina ƙarfi ga waɗanda suka ware suka rarrabu? Da kwai ƙarfi ga waɗanda suka haɗu? Kai jama'a, kowa ya dube mu ya san musulunci na tashe a Najeriya. Ina matasan musulunci?
Na'am.
Ina matasan musulunci?
Na'am.
Za ku haɗa kanku?
Na'am.
Za ku yadda da rabuwa?
A'a.
Allah ka ƙara raba mu da rabuwa.
Amin.
Allah ka ƙara haɗa kanmu.
Amin.
Allah ka ƙara fidda shaidan tsakaninmu.
Amin.
Sai Allah ya ce, bayan ya ce innal muslimin wal muslimati, sai ya ce wal muminina, da muminai waɗanda bayan suna musulmi kuma sun kai daraja ta imani, imani ya ƙaru, sun zan muminai. Muminai maza suna ina?
Ga mu insha Allah.
Ina muminai maza?
Ga mu insha Allah.
Ina muminai maza?
Ga mu insha Allah.
Kun yadda da hukuncin Allah?
Na'am.
Kun yadda da umarnin Allah?
Na'am.
Za ku yadda da wanda zai raba ku da sunan wayo, da sunan yaudara, da sunan siyasa, da sunan ƙarya, da sunan cin amana, da sunan zamba cikin aminci? Za ku so wanda ya so ku haɗu? Wanda ya ce ku haɗu, kuna son sa?
Na'am.
Ina son ka a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ina son ka tsakanin
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na yadda da kai malam, tun muna yara fiye da shekaru 40 muke tare da kai, ban taba samun ka da yaudara ba.
Allahu akbar.
Ban taba samun ka da ƙarya ba, ban taba samun ka da cin amana ba, ban taba samun ka da zamba ba. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ya hada ni da kai tun muna yara ni da kai. Na san ka Malam Yusuf Sambo tun muna ATC, School of Arabic Teacher College a Katsina, mun zama tare da kai. Ka taimaki addini, na taimaki addini. Shaidan ne ya raba mu, kuma yau Allah ya hada mu ƙarƙashin Izala. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, ina son ka tsakanina da Allah, dan ni bana munafurci. Ko a wancan lokaci na bayyana ni a ina nake, ba wanda zai ce na munafurci.
Gaskiya.
To haka yau da aka haɗu, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya sai ce wallahi ina munafurci. Wannan ba dabi'a ta bace, wannan ba dabi'a ta bace.
أيها الذين آمنوا تتبعوا خطوات
Wannan ba dabi'a ta bace. Saboda haka ƴan uwa musulmi, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, ina son ka tsakanina da Allah, ina son ka tsakanina da Allah, na yadda da kai tsakanina da Allah.
Tun daga lokacin da Allah ya haɗa mu, duk karatun da zan yi, ko a zaure nake yi, ko bayan magariba zuwa isha, ko bayan sallah asuba, sai ne ma addu'a tsakanina da Allah nake, Malam Yusuf Sambo, saboda na lura kai ma tsakaninka da Allah kake yi, baka da yaudara, baka da cin amana, baka da ƙarya, baka da girman kai, baka da neman wani abu. Kai ka taba gaya min wata magana bayan an haɗe, kace to me za mu nema yanzu in ba lahira ba?
Allahu akbar.
Menene Allah bai mana ba? Kai ya jama'ar musulmi, wallahi tallahi wajibi ne mu taru mu gode wa Allah. Allah ya kaddara ai wani tafiya tun da ƙuruciya ake tafiyan nan har Allah ya kawo mu yau. Duk abin da Allah yake wa ɗan adam ya mana, Allah ya ba mu matan aure, mata na huɗu, ‘ya'ya na 30 da jikoki ban san iya yawansu ba. Eh? Allah ya rufa mu asiri. Me zan nema yanzu a duniya? Lahira nake nema. Dubi gemu na, dubi saje na, dubi kaina, me ya rage yanzu gare ni? Saboda haka ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara bani da sharrin shaiɗan, ya ƙara bani da waswasin shaiɗan, ya ƙara man imani, ya ƙara min gaskiya, ya ƙara min riƙon amana, ya ƙara min faɗin abin da ke zuciyata ya fito bakina, ya shiga cikin ayyukana. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, mun haɗu mun yi imani tsakaninmu da Allah.
Masha Allah.
To mu dunkule, wallahi tallahi abin da ke gabanmu na damuwa ya fi hayaniyar banza da shaiɗan ke kawowa.
Gaskiya ne.
Ba ku da hankali ne? Kun manta abin da ke faruwa ga Yobe? Allah ka yayewa 'yan uwanmu mutanen Yobe damuwarsu. Kun manta abin da ke faruwa ga Borno? Allah ka yayewa mutanen Borno damuwar da ke damunsu. Ya jama'ar musulmi, kun manta abin da ya faru gare mu a Kano? Wannan bakin ciki, ba don Allah ya kare mu ba, da yanzu muna nan muna zaman makokin mai martaba sarkin Kano. Domin shigan wannan abu a tarihi ko da ya dame mu, da abin ya dame mu. Ya Allah ka ƙara kare mana sarakunanmu na musulunci, ka kare mai martaba, ka kare mai alfarma sarkin musulmi. Allah ka kare mana shi, Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara masa imani. Allah ka tsare mana Najeriya, ka tsare mana arewacin Najeriya, ka taimake mu ya Allah. Wannan lancin Allah ka sa mu yi lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Yadda ka kawo mu lafiya, mun gode maka ya Allah, ka maida mu gida lafiya. Allah ka baiwa kowa ikon taimakawa. Ya jama'ar musulmi, wanda ya zo wannan guri ina roƙonsa dan Allah, ƙarancin abin da za ka bayar ₦5 ka bayar dan Allah.
Allah saka da alkhairi.
In dai kana da ₦5 wacce ta shaura, to ka ba da ta dan Allah. Daga nan kuma har miliyan 5, har miliyan 5 sau 5, har miliyan 5 gida 5 sau 5, har biliyan. Muna jiran manya gobe su motsa, za mu ga aikin musulmin ƙwarai gobe. Allah ka kai mu gobe mu yi tozali da mutanen ƙwarai, shugabanninmu na ƙwarai da muka gayyato, za su yi aikin ƙwarai, za su ba da dukiya ta ƙwarai, dukiya ta ƙwarai a hannun mutum na ƙwarai, zai yi aikin ƙwarai, za a yi aikin addini, abin da zai gudana yana laye samu lada, bayan ya mutu ya samu lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wai, babban goro. Mun saurari sa'i na ƙasa kuma mufti na 'yan agaji, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, wa'azi fa yana ta sama. Allah ya sanya albarka. Wanda zai biyo masa baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, shine zai zo domin ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya masa jagora. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abdulrahman Ahmad domin ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, iyayena malamai da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara su a wannan farfadiya wacce aka raɗa wa suna Eagle Square kusa da fadar gwamnatin tarayyar Najeriya. Wannan wa'azi da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan guri ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da sauran iyaye na malamai, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Iyaye na Fulani, ku yi haƙuri. Wani ɗan uwa ne cikin iyaye na Fulani ya tafi da yamma ya sai da shanun shi guda biyar, kuma sai aka ba shi kuɗin da yamma, kuma ko da dai maganar banki ne a lokacin an rufe. To da wani malami ya fahimci yana cikin damuwa, sai keɓe shi gefe guda ya ce, bari in gaya ma wani sirri yanda kuɗinka ba za su halaka ba. Ya ce, yanzu in ka je gida, in dare ya yi, kafin ka kwanta, karanta Ayatul Kursiyu ƙafa uku.
Karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, karanta ƙul a'udhu bi rabbil falak da ƙul a'udhu bi rabbin nas. Bayan wannan, in ka zo za ka rufe ƙofar ɗakin ka, karanta wa amanahum min khawfin ƙafa bakwai. Sake karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allahu idan kai haka, kuɗin nan naka ba abin da zai taɓa su. Kuma Allah bisa ikonsa, da ya tafi da kuɗi gida, ya ci kwikwiye su a wani tsumma, ya samo wani tsohon buhu ya tura kuɗin a ciki. Bayan ya tura, ya sa a ƙarƙashin gado, kuma ya karanta duk wa'innan ayoyi da aka ba shi shawara. Can cikin dare sai ya ji ɓarayi na sauka gidan shi. Ya ce, la ilaha illallah, ayatul kursi, yanzu an tsufa ba a aiki. Allahu akbar. Bayan ya faɗi haka, Allah bisa ikonsa kawai sai Allah ya farar da wata ƙara kamar harbin bindiga. Ɓarayin nan gaba ɗaya suka fara gudu suna tsallaka katanga. Ya ce, alhamdulillahi, ashe ayatul kursiyu na nan daram. Saboda haka addu'a tana amfani a kowane lokaci. Na gama da wannan darasin. ‘Yan uwa musulmi, zan roƙi alaramma ya karanta mana farkon suratu Saffi. Na'am.
يا
Farko.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sabbaha.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Masha Allah. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa da abin da yake tsakaninsu ma yana yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwal azizul hakim, shi Allah shine buwayayyen nan da ka daɗe da sani, gwanin nan da ka daɗe da sani. Kaga nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya tashi magana sai ya kawo maganar akan fi'ili madi, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Malamai na nahawu idan sun dubi wannan usulubi sai su ce an kawo ma ne a nan domin mafi rinjayen halittar Allah mai girma da ɗaukaka marasa hankali sun fi yawa fiye da masu hankali. Saboda haka sai aka rinjayar da su, aka ce to duk gaba ɗaya suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci sai ka ji Allah ya ce yusabbihu lillahi, sai a kawo shi akan fi'ili mudari'i. Wani lokaci sai ka ji Allah ya ce sabbihi suma rabbikal a'la, a kawo shi akan siga ta fi'ili amri. Nan an ce sabbaha, nan yusabbihu, nan kuma sabbih. Duka dai abin da ake nema ka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wata ayan ma ce mana Allah ya yi wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Na'am.
إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu a duniya ko menene face wannan abun yana yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ku ne ba ku jin tasbihin. Tana iya yiwa mai magana ya ce yanzu hammaki for ɗin nan da yake hannun malam yana yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ƙwarai kuwa.
Yana yin tasbihi ga Allah, sai dai kai ne baka jin tasbihin. Yanzu har wannan mumbarin da yake gabana yana yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ƙwarai kuwa yana yin tasbihi ga Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku iya jin tasbihin da yake yi din. Na'am. Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zamanin shi ya taɓa ɗaukar tsakuwa ya riƙe a hannunsa, kuma sahabbai suka ji tsakuwan nan tana tasbihi a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yana daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani mutum ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da damo, ya ce shi ba zai imani da Allah ba sai manzon Allah ya yi magana da damo. Manzon Allah ya ce, kai damo, wane ne ni? Damo ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sai mutumin ya yi imani. Wani ya zo gaban manzon Allah ya nuna ba zai imani ba, sai manzon Allah ya kirawo itaciyar can ta zo. Mutumin nan yana faɗin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka je ka gaya mata Muhammadu Rasulullahi yana kiranta. Ana faɗin haka sai ga itaciyar nan ta ɓaɓɓago da sauyarta da komai, ta taso ta taho gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sauyoyinta suna rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Saboda haka wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Alaramma me ke gaba? Na'am.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Babban teburin can.
عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Babban teburin nan ba su je ayan nan ba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Shugaban majalisar malamai bai ji ayan nan ba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Manyan malaman da suka rufa ma shugaban malamai baya ba su ji ayan nan ba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen da ke nan ɓangaren ba su ji ayan nan ba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Waɗanda suke nan ɓangaren ma ba su ji ba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen nan ɓangaren ma ba su ji ayan nan ba.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen garin Abuja, lima taquluna ba sai ka
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen Niger State, lima taquluna.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen Kogi State.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen Kebbi State.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Sokoto.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Zamfara.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Katsina.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Kaduna.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Kano.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Jigawa.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Yobe.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Borno.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Adamawa.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Taraba.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Nasarawa.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen jihar Lagos.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Ogun State.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Mutanen Ondo.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Kabura makatan inda Allah.
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu. Bayan Allah ya kira masu imani sun amsa, sai Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun. A'a, wai dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Sai Allah ya ce kabura makatan inda Allah, zargi mai nauyi da girma ya girma a gurin Allah an taqulu ma la taf'alun, ku zo kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Ni dai a abin da na koya, galibinmu ko dukanmu almajiran marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne da Sheikh Ismaila Idris. Kuma ban san wa'innan malaman da yaudara ba a musulunci. Kuma ya kamata a ce kama ya kunul murabbi ya kunul murabba. To yaushe za don Allah, don girman Allah, dubi bayin Allah da Allah ya tara a wannan gurin. Duk Allah, dubi bayin Allah da Allah ya tara a gurin nan. Wallahi billahi ina da yaƙini tsakanina da Allah, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Mutanen da suka taru a nan ba sun taru ba ne saboda shugaban majalisar malamai. Wallahi billahi ba sun taru ba ne saboda Yusuf Sambo. Wallahi billahi ba sun taru ba ne saboda Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir. Wallahi billahi ba sun taru ba ne saboda wani mutum personal person a nan. Wallahi sun taru ne saboda su ji me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
To kira mutanen jihar Kebbi mana.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mutanen jihar Sokoto,
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Har mutanen Zamfara.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Sauran mutanen ƙasa baki ɗaya.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum. Kaji wata ka'ida ta Alƙur'ani, an ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli, sai kuma da aka zo sai aka kawo kalmar mufrada, idza da'akum lima yuhyikum. Malamai masana ka'idan nahau suka ce idan aka kawo kalmomi biyu amma a ƙarshe aka kawo lamiri guda ɗaya, to lamirin ya udu ila a ƙawamin huma, sai ya koma kan wanne ya fi ƙarfi. Kaga a nan lamirin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka istajibu lillahi walin rasuli iza da'akum lima yuhyikum. A lokacin da Allah ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku, ku ansa. Ku ansa kiran Allah, kaga ba kiran wani ba. A wani gurin sai Allah ya ce wa malla
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Sai Allah ya ce wa man la yujib da'i Allah, wanda duk bai ansa kiran Allah mai girma da ɗaukaka ba, to shi fa bai iya buwayar Allah mai girma da ɗaukaka a bayan ƙasa. Kuma wallahi ba yi da wani mataimaki in ba Allah ba. Kuma masu irin wannan ɗabi'ar suna cikin ɓata fa wanda yake mai girma. Allah sarki, ɗan adam abin tausayi. Wato wasu malamai idan suka hau kan mumbarin nan suna wa'azi, suka ga tarin jama'a kamar haka, sai su riƙa zaton cewa duk inda suka karkatar da mutane kan rashin gaskiya za a bi su. Amma sun manta da malam wane na jiha kaza a baya ya yi irin wannan yunkurin, bai iya karya ƙungiyar ba. Sun manta da malam wane na gari kaza wanda ka san shi na san shi, ya yi ƙoƙari, ya yi zaton cewa in yayi nan ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna za ta tafi, amma gaba ɗaya sai ya tafi shi kaɗai, bai tafi da kowa ba.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
الله.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Allahu Akbar. Saboda haka duk lokacin da maƙaryaci ya zo ya shuka ƙarya, kun san yadda misalin ƙaryan nan take? Kamar kumfar ruwa ce. Na yi summarizing ne don na san lokacin da nake da shi. Amma ruwan shi yake tabbata, amma kumfar da sauran tarkace da abubuwa sai su tafi. Saboda haka al'ummar musulmi, komi za komai ɗacin rabuwa, afuwan, komi ɗacin haɗuwa, komai ɗacin haɗuwa, wallahi billahi ya fi zaƙin rabuwa. Komai ɗacin haɗuwa ya fi zaƙin rabuwa. Kuma ina jan hankalin malamai da sauran shugabanni, mu yi haƙuri da wannan haɗuwa da Allah ya haɗa mu kamar yadda 'yan siyasa suke haƙuri da junansu. Yau idan da za ka binciki jigajigan ANPP na Najeriya, faɗan da ke tsakaninsu a cikin gida, kare ma ba zai ci ba, amma haka suke haƙuri da junansu. In ka leƙa cikin CPC akwai irin wannan, in ka leƙa cikin PDP akwai, duk ɓangarorin siyasan nan babu wanda ba sa faɗa tsakaninsu. To in masu yin irin wa'innan abubuwa sun yi haƙuri da junansu, don me mu malaman addini ba za mu iya haƙuri da junanmu ba? La tanha an khulqin wa ta'tiya mislahu arun alaika idza fa'alta azimu. Ai ba za ka zo kana hana mutane rabuwa ba, kuma kai ka zo kana raba kan al'ummar musulmi. Wulakanci ne, ƙasƙanci ne. Wallahi ban gushe ba ina faɗi, kuma ga shugaban majalisar malamai nan. Ni wallahi billahi Allah ya sani, Allah shine shaida, ba na yin wa'azin nan don in zama wani abu a ƙungiya. Wallahi ni abinda nike kwaɗayi kawai in shiga aljanna. Wallahi abinda kaɗai kurin nike nema kenan. Wallahi ina ƙara maimaitawa, idan wata munasaba ta taso, wani dalili ya bujuro, Aka ga ga wani wanda ya dace a ba mataimakin shugaban majalisar malaman nan don ƙungiyar nan ta haɗe, wallahi fa marhaban. Wallahi billahi, a tsakanina da mahaliccina, ba ainihin meye shugabanci shine damuwata ba. Abin da ya fi damuwata, wace hanya ingantacciya zan bi in shiga aljanna. Hanyar neman ɗaukaka iri biyu ce, akwai ingantacciya, akwai ɓatacciya. Na taɓa karanta wani littafi, wani wata rana wani bakawai ya zo rijiyar Zanzan ya fitsari. Kafin a rufe ta a gyara ta kamar yadda take yau, sai askarawa suka kama shi suka tafi da shi gaban hukuma. Me dalilin da ya sa kai fitsarin nan? Ya shiru. Kayi ne don ka gurɓata ruwan, duk wanda zai sha ya sha fitsarinka? Ya ce a'a. Ka yi ridda ne shi ya sa kai wannan? Ya ce a'a. To me kake nufi? Ya ce ni na yi ne kaɗai kurin don duniya ta sanni.
Subhanallah.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim.
Allahu Akbar. Mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa taimako. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wanda zai biyo masa baya, uban tafiya, uban gayya, khalifan marigayi a Sheikh Ismail Idris, shugaban malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya gafarta masa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, shine zai zo domin ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Yahuza Muhammad Bauchi domin ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma kafin isowar Fadilatu Sheikh.